أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. Za mu tashi kitabus salat wa qala al-akharun. Ina magana akan lokaci ne ko? Muqaddimatul ula. Wa qala al-akharun, wasu malamai suka ce, inji muhaqqiq rahmatullahi alai, ma baina zawal hatta yasir zillu kulli shay'in misluhu waqtul lizuhri. Yace abin da ke tsakanin zawal har lokacin da inuwar abu za ta zama irin shi, daidai da shi, to lokaci ne na me? Na azhar. Wato in ya zamanto inuwar abu ta yi daidai da shi, suka ce to wannan shine lokacin me? Azhar. Wal asru min hini yumkinu al farag min az-zuhur. Ita kuma la'asar fa min hin, daga lokacin da ya kasance yumkinul furaq min az-zuhur, za a iya ƙare azhar, hatta yasir zillu kulli shay mislai, har ya zamanto inuwar kowane abu ta zama linki biyu, yanzu ta linka tsawon wannan abin. Daga lokacin da azhar ta ƙare har zuwa lokacin da inuwar ta zama mai linki biyu, shine lokacin me? Shine lokacin la'asar. Tun dama ita la'asar tana farawa, lokacin tana farawa daga me? Daga sanda azhar ta ƙare. Yawanci ita a lokacin la'asar ba shi da ishtibahi, lokacin ƙare wata ne ake da aqwal, amma kana gama azhar to lokacin ko me? La'asar ta fara. Na?
Misali akan azhar ɗin, misali kamar idan ka tsaya a tsakiyar ranar.
In ka tsaya rana dama ta yi zawali.
Ta yi zawali, inuwar ka guda ɗaya ce.
Ba wai guda ɗaya ba.
Misali.
Idan mutum guda nawa ce da?
Linki tsayinka, daidai tsayinka.
In ka kalli tsawonka sai ka kalli inuwar ka take ƙasa, idan sun yi daidai shikenan.
Lokaci ya
Eh, za ga da tsawonka da tsawon inuwar nafsu shay.
Linki biyun da aka ce kenan.
Eh, ta wuce, za ga ta zarta, za ga ta yi linkin biyun tsawonka. Misali idan tsawonka mita 1 ne, za ga inuwar mita nawa? Mita 2. La'asar kenan. In tsawonka mita 1, za ga inuwar me? Nafsin mita 1. Shi ne ta zamanto zilli shai mislihi ya zama mai lokacin azahar ne daga bayan zawal, daga sanda aka kare azahar har zuwa kuma lokacin da rana za ta inuwar mutum za ta zamanto mislai, to ya zamanto mai shine lokacin waqtul lil asr. Wal mumathalatu bainal fai'i az-za'id wa dhill al-awwal. Akwai kuma kamanceceniya. Me kamanceceniya tsakanin alfai'u za'id wa zillil awwal? Mun faɗi bambancin, na faɗa mana ko bambancin fai da zil. Zil shine inuwar da take bayyana har wasu suka ɗauke ta daga gurub, ita suke cewa me? Fai'u. Wasu kuma suka ce a inda ta bayan zawali ce har zuwa dare ita ce fai.
Kamar da yamma ke.
Eh, daga bayan zawali, yamma har zuwa cikin dare, duk suna ce mata fai. Duk inuwa daga safiya har zuwa zawali suna ce mata zil. To ana samun kamanceceniya.
Ita ce daga gurubin shamsi kenan.
Eh, ita ce.
A gundarin fasara.
Ƙauli biyu ne. Inuwar da take, wasu suka ce inuwar da take bayyana daga bayan zawali har zuwa dare ita ce me? Fai'un. Wacce take bayyana daga safiya zuwa zawali ita ce zil. Wasu kuma suka ce a'a, inuwar take farawa daga gurubi kurin har zuwa fitowa alfijir ita ce me? Fai. Wato fai ba ta bayyana sai da daddare.
Ita tana samuwa ne da hasken wata kenan.
Ita masu da za ga inuwa ba haske, Din daga inuwa sai da haske. Yanzu kaga ainihin kafa ga inuwa ne saboda samun wannan haske, amma aka shafta za a ganta?
Ok, ba dole sai hasken farin wata ba ko
Ah, yanzu inuwa ko wannan ta mece ce?
Hasken nan ce.
So in dai da haske, ba sai na farin wata ba, da hasken da zai aka iya samar da wannan ɗin inuwa ɗin. To ana samun wannan mumasala tsakanin fai da kuma me zillil awwal, wato inuwar da take kafin zawal da kuma ta bayan zawal. Ya ce wa zillil awwal al-murad, me yake nufi da wannan zillil awwal ɗin da ya ce akwai mumasala kamancece na tsakanin alfai'u zaid da kuma zillil awwal? To menene wannan zillil awwal ɗin? Ya ce al-murad bi zillil awwal al-miqdar al-mawjud min adh-dhill inda zawali shams, shine gwargwadon inuwar da aka yi samu lokacin da rana take me take zawali. Wal murad bil fai'i zaid, abin da ake nufi kuma da wannan inuwa zaid, fai'u zaid din, shine min azil zaid ala zalikal miqdar, inuwar take karuwa bayan me, bayan wannan gwargwadon zillil awwal din. Wato bayan zillil awwal inuwar za ta ci gaba da bayyana, ita ake cewa me fai'u zaid. An gane? Falau kana zillil shakis inda zawal mitar wahid, da ce inuwar mutum lokacin zawali mita 1 ce, inuwar tsawon mita nawa ne? Ɗaya. Fa idza sara zil mitarain, idan inuwar ta zamanto mita 2, intaha waqt fadilatul zuhur, lokacin zuhur ya me ya kare. Fadilatul zuhur, lokacin da aka fi son ai sallar azhar ya kare, saboda mun ce zuhur shine lokacin zuwa me zil ta zamanto mislihi. Misli in ya kamata zamanto mita 1 ke, in ta zamanto mitarain kaga ta zamanto me mislai. Wa idza sara salasata amtar, in ta zamanto kuma mita 3 fa, in ta hawaqat fadilatul asar, to ita ma fadilatul asar ta me ta kare, saboda ta wuce me miqdarin asar din. Wakila wasu malaman suka ce bal mislu shakis, in ta zamanto kurin daidai inuwar mutum shikenan lokacin la'asar ya ƙare, lokacin azhar ya ƙare, lokacin la'asar kuma ya fara. Shine samawati sai ya ce bal mislu shakis, yani al-itibar bi ziyadati zil bi qadar shakis, abinda ake lura a wurin ƙaruwan inuwa din shine gwargwadon mutum, mislihi kuno, ba wancan mislai din da muhaqqiq ya kawo ba. Yace marra li zuhur, in ya zamanto daidai da mutum sau ɗaya ya zamanto mai azhar. Wa yantahi, ina wajen ne ya wuce? Wa marratayn lizur falau kana dole shakis mitarain, da ya zamanto tsawon mutum mita 2 ne, wa kana zillu inda zawal mitaran wahid, sai ya zamanto kuma inuwarsa a lokacin zawali mita 1 ce, shi tsawon shi mita 2 ne, sai zamanto lokacin zawal kuma me mita 1 inuwarsa. Yantahi waqtu zuhur bi bulugh zill salasata amtar, to lokacin azhar zai kare idan inuwar shi ta kai mita 3, wato zai ta kallon inuwa har sai lokacin da ya ga inuwar ta kai mita 3, sannan lokacin azhar ya kare mishi. An gane?
Kenan zai sa mita 2 ya zama tsawon shi.
Dama tsawonsa mita 2 ne.
Na'am.
To sai to lokacin zawali inuwar ta yi mita 1, kaga yana sauran lokaci. Tunda ai mun ce mislin mutum shi ko mita 2 ne. An gane sosai?
In ta kai mita 2 shine
In ta kai mita 2 lokacin azhar ya me Ya shiga.
ya shiga.
Kaga in ta ƙara mita 1 an fita daga cikin lokacin azhar.
La'asar. Ba sai ya kai misalaihi ba shi, saboda shi yana da tsayi.
La, ya kai misalaihi mana.
Ya yi ta aka in ta kai mita 3.
Lokacin la'asar ya fara. Shi ko wannan na farko, misalin da aka bayar cewa aka idan mutum tsawon shi mita 1 ne, to lokacin azahar ya fara. In ta zama misalai, kaga an linka su biyu kenan.
La, nan ai takdiri ne, kalli sosai.
Na'am.
A ka'ida kamata ya ce lokacin zawal, inda zawal ɗin ya zamanto ino shi mita nawa ce? 2.
Biyu, na'am.
Sai zamanto ba zamanto biyu ba.
Ɗaya ce.
Ɗaya ce, amma kuma zawali ta yi. Sai muka ce to yanzu zai kaddara cewa wannan ɗayan ce akwai ta. Da haka idan uku ta zo, in ta kai uku ya yi so shi ya kalafa ma ka'ida. Ka'ida muka ce zawalinsa shine me?
A shi Shaz ne kenan.
Shi sa ya ce falau kana. Ya kamata ya ce lokacin zawal ɗin ya yi me?
Ya zama
Inuwarsa daidai da tsawon inuwarsa daidai da tsawonsa.
Tsawonsa.
Shine me? Lokacin azahar. Kan kuma ta ka'ida. Lokacin da inuwarsa ta zama biyansa shine mai lokacin mai la'asar. To shi zamanto lokacin zawali din sai inuwar shi ta zamanto mai mita 1, shi kuma mita 2 ne.
Mita 1.
An gane?
Na'am.
Da haka in ta kai mita 3 sai ya zamanto mai lokacin azahar ɗin shi ya ƙare.
Lokacin la'asar ya
Da takdirin cewa lokacin da yake inuwa ta nuna mita 1 a matsayin mita nawa take? 2.
Biyu.
An gane?
Na amma yanzu wannan abubuwan ai duk ba da kai shi.
A yanzu kurin da ake kallon lokaci mun riga mun lalace, a cikin ƙarfe kaza rana za ta fito, za ta faɗi, za ta yi kaza.
Agogo ake.
Yawanci duk wayannan wahalhalun mutanen da suka sha wannan wahalar. Amma zamani ya ci gaba. Abubuwa sun sauƙaƙa sosai. Wa yantahi waqtu zuhur bi bulugi zilli salasata amtar, wa yantahi waqtul asr bi bulugi zilli kamsata amtar. La'asar din shi kuma za ta kare idan ta kai me mita 5 da takadirin can bici, kaga ta kai shida kenan. An gane? Jayyid. Wakil muhaqqiq rahmatullahi alayhi, wasu kuma malaman suka ce arba'atu aqdam lizuhri wa samanin lil asr. Taku kadami guda huɗu shine lokacin me azhar. Taku takwas kuma la'asar. Wace in ino aka ta kai kadami huɗu azhar, in kuma ta kai kadami takwas la'asar.
Kadami ɗin.
Kadam wannan dai taku.
Tafiya ko haka?
Eh, wannan fit ba taku muke ce mishi ba?
Taku.
Eh, mai samati sai ya ce samani lil asar ma iftiradu kulli shaksin sab'atu aqdam, tare da kaddarta iftiradin cewa mutum tsawonsa menene? Kafa bakwai ne. Normally
Mutum ba sha zuwa.
normally ordinary mutum baya wuce me?
Mutawassit kenan.
Baya wuce kadami kafa bakwai.
Bakwai.
Bai yi ƙasa da bai saba, bai yi ƙasa sosai ba, kuma bai wuce mai ba.
Ya wuce iya.
Bai wuce sama ba. Wala amma ka kai kafa bakwai ko anya?
Haka ba ta kai.
Wai taɓa yake
Amma kala wata waye ban
Kafa bakwai.
Ai ba wai kafa ake yi.
Nan bari mu ga.
Yawa, takaman daga jikin nan kai tafiya na magani. Yawa, daga nan mu ga tsawon ɗaya, biyu, uku, huɗu,
Mutum ake magana ba.
Kai babba ne.
biyar, shida, bakwai. To tsaya nan, ka gani? Ja layi nan, ka gani? Normal mutum kenan.
Wannan mai tsawon ma Ahmad bai kai ba.
Malam Ahmad bai kai wannan ba.
Gaskiya ba kai wannan ba. Na sai nan gaba.
Je gwada mu.
A kana maza ƙara tsawo nan gaba.
Ya wala.
Ka gama tsawo.
Wai isa kuwa.
Yanzu mutum ya kawo yanzu bai ƙara tsawo kenan.
Anya.
An mutum ya samu jin daɗi. Ya
Ai ba da ai matsalar tsawo ba ta da alaka da jin daɗi da rashin jin daɗi.
In ka kai shi kenan.
Ba ta da alaka da jin daɗi da rashin jin daɗi. Mai sai ya ce ma iftira da kulli shaƙi sabata aqdam, tare da farlanta cewa kowane mutum kadami taku bakwai ne. Yani arba'atu asba'u shakis lizur, sai zamanto taku huɗu na mutum shine mai azhar, wa shakis wa saba lil asr, da kuma taku ɗaya da ƙwaya bakwai, takwas kenan zuwa ga mai sallar la'asar. Yace izal qadam, domin in aka ce qadam Me ake nufi? Yace istilahun falakiyun, ya ce istilahi ne na masu lissafin falaki wanda suke amfani da shi, suke kadami kaza, kadami kaza. Suna amfani da wannan istilahi ne su kuma malaman falaki din li juz'in wahid min sab'ati ajza, na juz'i ɗaya daga kowane abu wanda yake an kasa shi bakwai. Min sab'ati ajza, daga kashi bakwai, juz'i guda daga cikin kashi bakwai shi suke cewa mai qadam. Min kulli jismin amudi, na kowane abu wanda yake amud. Amud shine wanda haka wanda ke tsaye.
Vertical.
Eh, vertical kenan ko? Ba horizontal ba, eh, amudi.
Ba horizontal.
An gane? Yusbit fil ard, wanda yake kuma a kafe a ƙasa, wato a tsaye yake. Limarifati miqdari zillihi wa fai'ihi, domin su iya gane inuwarsa, zil ko fai ɗin shi, nafsu shi. Shi suke cewa me? Qadam. Wal aslu fihi, asali inda suka samu wannan sun samu ta dogaran su da inna qamatal insan sabat aqdam bi qadamihi galiban, cewa tsayayyen mutum, tsayuwar shi, tsawon mutum galiban baya wuce me? Kadami bakwai. To da waccan ka'idar am suka yi kalla suka ce to shikenan, duk kashi ɗaya cikin wannan bakwai mu riga ce mishi kadam. Da haka aka samu abu kamar wannan sai aka sa shi kashi bakwai. To kashi ɗaya daga cikin sai su ce mishi me?
Kadam.
Kadam. An gane? Jaid. Wakila arba'atu aqdamin lizuhri wa samanin lil asri, haza lil muktar. Mahakiki wannan shine lokacin da aka fi son me? Ai sallar azhar da la'asar ga wanda ba shi da kowace irin me? Matsala. Muktar fi halatil iktiyar. Me ma'anar halatil iktiyar?
Lokacin da zai iya yi da kanshi.
Me muƙabilin shi?
اضطرار.
Ittira.
Tarar.
Fi muqabilil ittira, lokacin da ba wata larura, ba wata matsala, normal condition. An gane? Wa ma zada ala zalika hatta tagriba shams waqtul lizawil a azar. Abin da ya ƙara akan wani lokacin da muka ambata har zuwa bacewar rana, gurubi shamsi, lokaci ne na inda suke da me?
Uzuri.
Uzuri, ma wata uzuri kenan, ba lokacin. Amma yanzu wani sai ce kai har yanzu fa rana bata faɗi ba, ai lokacin da saura.
Eh.
Ko wani ba fa baya komai, ilima yana shan shayi.
Sai wakata hawa sai.
Eh, wakata wasi. Amma wannan shi lokacin muktar, fadila kenan. Wancan lokacin har zuwa group da kaji an faɗa aka wasu shi saboda masu uzuri. Shari'a ta kalla, amma ba kai in normal condition ba. Mai samati sai ce sahibul azar ya ce zawil azar, ya ce kal khaif, wanda ke halin tsoro, kamar wanda suke cikin yaƙi ko cikin wata larura, ana cikin firgici. Wa man lam yajid ma, ko wanda yake ya rasa ruwa, wal marid, ko mara lafiya, wan na'im, ko mai bacci, wa nahwihim, da makamantansu, a azar daban-daban waɗanda suka zamanto uzuri ne mani'un da zai hana mutum yin sallah a wannan lokacin muktar. Wadai? Wa kaza min gurubi shamsi ila zihabil humrat lil maghrib. Sannan kuma ya ce haka nan daga lokacin gurubi shams, lokacin da rana ta faɗi, ila zihabil humra, har zuwa bacewan wannan jan, shine kuma lokaci mai lil maghrib, lokaci ne shi kuma na sallar maghrib. Walil asha'i, ita kuma sallar ishafa, min zihabil humra, daga lokacin da wannan jan ya ɓace, ila sulusul layl, har zuwa sulusin dare, ka raba dare kashi uku, kashi guda. Lil muktar. Wannan lokacin da muka ambata na magariba da lokacin isha shi ma na me? Na muktar ne, wanda baya cikin matsala.
Shi sulusun dare ɗin shi ne kamar ƙarfe nawa kenan?
Ya danganta da yaushe dare ya fara. Ba wani lokaci tsayayye agogo ya ce lokaci yana canza, lokacin dare yana fara da wuri, wani lokaci ya ta'akkuri. So ko dai yaushe dare ya fara, daga sanda ya fara sai ka lissafa kuma yaushe alfijir ya fito, sai ka kasa agogon kashi uku, sai ka iya gane ƙarfe nawa ne.
Wannan game da wannan humra ɗin nan, yana nufin humratul mashriqiyya kenan?
La, magribiya ne, inda rana za ta faɗi.
Daga lokacin ta ya fara. To Shi kuma na isha'i daga lokacin da na gabas ya ɓace
Humratul mashriqiya, hasken na gabas inda rana take fitowa.
Na'am.
Wannan jan in ya ɓace shine farkon me? Shine farkon gurubi.
Na'am.
Humratul mashriqiya ne ba magribiya ba.
Na'am, yawa. Shi sanyawa ake cewa a bari sai lokacin yayi sai a sha ruwa.
Eh, shine lokacin gurubi, lokacin shan ruwa a wajenmu shine kuma farkon sallar magariba. An gane? Wa kaza min gurubi shams ila zihabil humra, yani humratul mashriqiya, kana iya sa alama a wajen. Shine lil maghrib, na sallar magriba. Walil isha, sallar isha kuma min zihabil humra, shi ma humratul mashriqiya, ila sulusil layl, har zuwa sulusin dare, lil muktar. Shine lokaci muktari, ba lokacin darura ba. Wa ma za da alaihi, abin da ya ƙaru akan wannan lokacin, hatta yantasifil layl lil muttar, har zuwa nisfin dare, shine me? Shine ga wanda yake mai larura, muttar. Wakil, wasu kuma malamai suka ce ila tulu'il fajr, a har zuwa huduwa alfijir, duk lokaci ne wasi ga lil muttar. Amma fa shi muktar mun gama da shi. Malamai sun saba ne akan shi mai uzuri yaushe ne ƙarshe lokacin sa. Wasu suka ce nisfil layl, wasu kuma suka ce ila tulu'il fajr. Wa ma baina tulu'il fajr ila tulu'il humra lil muktar fi subh, abin da ke tsakanin hudowa alfijir har zuwa humra, wannan humra kuma na rana, lil muktar, humra lil muktar, wato kafin rana ta fito akwai me?
Ja.
Wannan jin shi ma da ke fitowa. Fi subhi, lokaci ne na me? Na sallar asuba. Wa ma za da ala zalika, abin da ya ƙara akan wannan, hatta tatla ash-shams, har zuwa sanda rana za ta fito, lil ma'zur, lokaci ne kuma na mai uzuri. An gane? Daga dulu'il fajr, fajar sadiq ko fajar sani, har zuwa me? Har zuwa humra, lokaci ne muktash. Wannan lokaci aka fi so a yi sallar me? Asuba. Ga mai larura shari'a ta kara mishi har zuwa me? Hudowar rana, har zuwa
Wannan lil mutar lil ma'azur kusan duk ɗaya ne kenan.
Eh, ma'azur, muttar, nafsu shi.
Na'am.
Ma'azur kamar masu bacci suke ɗauke suke zama.
Wayannan ga musulman kawo.
Na eh.
Amma uzurin bacci, uzuri ya zama uzuri ne in an yi shi na ɗabi'a. Ba ka san lokacin sallah ya kuma ka ce bari kwanta bacci ba, wannan baccin bai zama to uzuri ba. La, ka kwanta kafin lokacin kuma da niyyar tashi kafin lokacin, amma tunda ba a hannunka abin yake ba, baccin ya istimrari har lokaci, wannan ne ya zama to mai uzuri. Amma lokacin bai wani yana ji ana kira sallar sannan zai nemi fulo.
Ya faɗa.
Yanzu wannan bacci zama to mishi uzuri? Ba zai zama to uzuri ba. Su ba mutlaqin naum ba. La, naum na ɗabi'a wanda kuma bai shiga cikin an fara shi dama kharijul waqt. Amma bacci dakil waqt bai zama uzuri ba. Ko kuma dama an kwanta da niyyan ba ma za a tashin ba. Da wannan niyyan da mutum kwanta, ka kwanta kafin lokaci, amma dama kai da niyyan sai lokacin ya wuce zaka tashi. Mutum ya taso daga kulliya ya kwanta ya ce ka a tashi sai ƙarfe 9.
Sallan magrib da isha'i.
Yanzu wannan bacci zaman to uzuri zai shiga cikin uzurin bacci? Uzuri ne bai sallah akan lokaci ba, ba zai shiga ba. Dan dama ya kwanta nawiyin akan saba wannan ka'ida din.
A yanzu kamar sallar magariba in mutum ya ƙarfe 9 ba lokacin ta ba ne.
Na kasai ko Najeriya.
Akwai ina.
Zai sai ƙarfe na ina shida saura minti 10 ne ko saura minti 5 ne yanzu ake sallan magarba. Ka kwanta ƙarfe 9, ƙarfe 9 an kusa kaɗan ya rage silsilar ina jin. Tunda zuwa ƙarfe 4 nan dare ya ƙare. In ka lissafa ƙarfe 6 mu ɗauka dare ya fara yanzu a nan. Zuwa ƙarfe 4 awa nawa? Ku lissafa mana.
Daga 6
Eh.
zuwa 9.
Eh, zuwa 4 na asuba.
Awa 10.
Awa 10.
Awa 10, 10 raba ta uku.
Uku da ɗan kwata da wani abu.
Ah?
Awa 3 da wani abu.
Eh, to 6 7, 8, 9, kaga sulusul layl ɗinka ya ƙare. Sulusul layl ɗinka ya ƙare.
Ya ƙare.
Wanda kuma shine mai muktarin lokaci. Daga gurubi har zuwa mai sulusul layl. Ga mai uzurin da aka ce zuwa nisfin layl ko kuma zuwa tulu'il fajr sadiq.
Ina shi yin ta kamar ƙarfe 9 ɗin ya cikin bautar ɗin kenan. Ko muktar ɗin ya ƙare.
In bai fita daga cikin sulusul layl ba, yana cikin muktar. Duk da haka kuma dai ka bar a wata afdaliya, saboda akwai fifikon kuma yin sallah a farkon lokaci.
Lokaci na ƙara yawa.
Eh, gwargwadon nisan ka da lokaci, gwargwadon degrees ɗin ladanka da ƙimar sallah ɗin.
Har da Ya kuma wanda ya yi a farko lokacin ɗin amma kuma bai ta cikin natsuwa ba, wanda kuma ya yi a ƙarshen lokacin ya yi ta yadda ake.
Wannan kuma Allah shi ya sani zai da su.
Ni san yadda ake so.
Shi ya san yadda zai yi da su kuma. Ina muke? Duk muhaƙƙiƙ da ya gama kawo wannan sai ce wa indi, amma ni a wajena.
Lil ma'azur.
Wannan duka ya ka ara ɗin me malamai ne, sai ce amma ni a wajena inna zalika, inna zalika. Ba zai karanta mu wannan gaba. Inna zalika kullahu ko kulluhu ko kullihi.
Kullum.
Kullum.
Me dalili?
Saboda wannan rufa'a.
A wannan kulli
Dalili.
saboda zalika mudafin da mudafin ilai.
Shi mudaf majrur, shi ma mudafin ilai majrur.
Zalika mudafin da mudafin ilai.
Zalika inna mudafin mudafin ilai.
A.
Suna aka
Kulluhu.
Kulluhu mad dalil?
Khabar anna.
Ahsantum Abubakar, ahsantum. Anna tana buƙatar me? Tana buƙatar ismi, tana buƙatar khabari.
Kawai.
Ina ismul ɗinta? Ismul ishara.
Ismul ishara.
Sha.
Shine isminta ko? Mabniyin alal fatih fi mahalli nasbi ismu anna.
Ismu anna.
Da haka kullu zamanto me? Kullu. Anna zalika kulluhu. Hmm?
Cewa ne lil fadila.
Eh, lil fadilati. Yace shi a wurin shi wannan duka lil fadila, babu wani zancen zuwa sulusul layl, zuwa nisfil layl, zuwa gurubi shamsi, duk bai yarda da wannan ba. Yace duka lokaci ne kurin shi ka'ida amma ya ɗauka. Ba mun ce azhar tana fara daga me ba? Daga
Zawal.
Zawal.
zawali zuwa gurubi shams. Yace duk wani lokacin kurin na fadila ne, ba wani zancen muktar, ba wani zancen ma'azur.
Ya ma'azu.
Magariba da isha yana fara daga me ne?
Rushan.
Daga gurubi shams zuwa me? Zuwa tsulo ilfajr. To duka duk sanda kai kurin lokacin lil fadila.
Daidai.
Ga sauƙi nan ka samu malam, amma kana buƙatar kai muraji'a marji'in ka tukunna, nan ba wajen fatawa ba ne. Shine samati sir me ya ce, yayi ta'liq, ya ce lil fadilati, yani me muhaqqiq yake nufi da ya ce lil fadilati? Yace yani al afdalu, mafi kyawu, itiyanis salatu fi hazil awqat, shine ka zo da sallolinka a wa'annan lokacin da malamai suka ambata suka rarraba. Afdaliya ce, la intiha awqatiha bizalika, ba wai lokacin sallah yana karewa ba ne da wa'annan lokutan. Shikenan in wani lokacin ya wuce shi sulusul lail, shikenan ka saba. Zawali yana fita da wannan miqdarin da muka ambata, zil mislihi ko mislaihi. Yace a ba yana nufin cewa lokacin intiha'il awqat ba ne ba, bal kama qala sabiqan, ya ce kamar yadda muka faɗa farko, ka'ida amma lizuhraini, sallar azhar da al'asar tana kaiwa har zuwa me? Ilal gurub. Walil isha'aini ila muntasifil layl, ita kuma isha'i tana kaiwa har me? Har nisfil layl. Walil subhi ila tulu'il shams. Shikenan, wannan ka'ida kawai shi ya tsaya kanta.
Wa waqtin nawafil al-yawmiyya lizuhri, lokacin nafiloli na yawmiya fa na sallar azhar, min hini zawal ila an tabliga ziyadatul fai qadamai, daga sanda zawali yayi har zuwa lokacin da fai yayi ya kai mai qadamaini, kafa biyu, taku biyu. Walil asri, lokacin nafilar la'asar kuma arba'ata aqdam, idan fai din ya kai arba, taku huɗu. Wakila wasu suka ce ma dama waqtul iktiyar baqiyan, suka ce in dai lokacin da muka ambata muktar yayi saura, to zaka iya me nafila a cikin shi. Wakila wasu kuma suka ce yamtaddu waqtuha, lokacin nafilan tana yana yalwata, yana karuwa, bimtidadi waqtil farida, gwargwadon karuwar lokacin farilla din, gwargwadon yadda aka ƙara lokacin ya ƙara lokacin farilla din, gwargwadon lokacin da ita ma lokacin nafila din zai karu. Wal awwalu ashhar, amma ra'ayin farko ita ce shine ashhar, qadamaini lizuhur, arba'atu aqdam lil asar, hadha huwa al ashhar. Fa in kharaja al waqt, idan lokacin sallar ya fita, wa qad talabbasa min al nafilati walau bi raka'atin, mutum kuma ya riga yayi talabbus, ya fara sallar nafila ko da raka'a ɗaya ne, an gane, zahama bihal farida. To yanzu kenan kaga nafilar shi ta yi me? Ta yi muzahama, ta ci karo da me? Da farilla. Da haka ya zai mukaffafa, yana buƙatar takfifinta, wato zai yi ta, zai bi duk abubuwan da suke wajibi a cikin ta, mustahabbai afwan, ya taƙaita da iya me? Da iya wajibai. So lokaci ya fita kuma har ya riga ya me? Ya riga ya fara nafilar, har ya yi raka'a ɗaya. Shi samatu sai yake zahama bihal farida, ai ja'ala nafila muzahamatan lil farida, yanzu ya zamanto ya sanya nafilar shi ta yi muzahama, ta ci karo da me? Da farilla. Da aka fa yukmilu nafila samani, sai cika nafilar sa raka'a takwas. Dama ya raka'a takwas ce ta azhar, raka'a takwas kuma ta la'asar. To sai cika nafilar shi raka'a takwas, summa bil farida, sannan kuma sai zo da me? Farillarsa. Wal muradu bi takfifiha, abin da ake nufi da takfifa da ya ce mukhaffafatan, ya ce al iktisaru alal wajibat, shine ya takaita da iya wajibai, da abin da yake mustahabbi ya bar shi saboda lokaci. Kama fil masalik, kamar yadda zuwa cikin masalik. Wa in lam yakun salla shay'an, to can mun ce in ya riga lokacin ya fita amma yayi talabbusi da raka'a ɗaya, ya riga yayi nafila har ya kulla me? Raka'a ɗaya. To idan kuma bai kulla koyo fa, bai sallaci komai ba, bai fara nafilar ba, lokaci ya me? Ya fita, yanzu ya ce kuma ba da abil farida, shikenan. Yanzu abin da ke wajibi a kan shine me? Ya fara da farillar da lokacin ta yake. Shine sai ya ce summa ata bin nafilati ba'd al farida, sannan in ya gama farillar sai zo kuma da me? Sai zo da nafilarsa. Wala yajuzu taqdimuha, baya halatta ya fara gabatar da ita mai nafila ala zawal, akan zawali. An gane? Sallah azhar yaushe ake yin ta?
Lokacin da zawali.
Lokacin zawali. To sai zawalin yayi sannan zaka yi mai nafilar, sannan ka yi mai azhar din. Kada ka ci zaka yi nafilar kafin zawali, ta yadda kuma in zawali sannan ka yi mai kai azhar. Yace la yajuz, ba a taqdimin nafilatu zuhur ala zawal. An gane? Illa yawmal juma'a, sai da ranar juma'a kawai. A ranar juma'a ya halatta zaka iya nafilar kafin zawali, istisna ne kawai. Amma banda ranar juma'a to baya halatta ka yi nafilar wannan raka'a takwas ɗin na azhar ka yi ta kafin zawali. An gane? Wa yuzadi fi nafilatiha arba raka'at, sannan an yi ƙari a nafilar juma'a, an yi ƙarin zai zamanto mutum zai yi raka'a huɗu, ƙarin raka'a huɗu akan nafilar ranar juma'a.
A cikin raka'a hudun nan isnatani min hali zawal, bi su zamanto sun kai zawali, wato yi sauran sai me kenan a ranar Juma'a zai me?
20.
Zai raka 20 a ranar Juma'a, zai zamanto yana da raka 20 maimakon 16. Shine samawati sai ya ce me ya taliki, ya ce isnatani min hali zawal fil masalik wal afdal tafriquha asdasan. Mafi kyau shine mutum ya rarraba to sidisi, wato kashi shida shida, ɗaya bisa shida asdasan. Sitta inda in bisa da shams, yayi raka'a shida lokacin da rana ta me ta huɗu ta dago. Me in bisa da shams? Yace wa huwa intisharuha ala wajhil ard, shine dagowar ta zuwa sama ta haskar duniya. Wa kamali zuhuriya, da cikar bayyana ta, wato ta gama fitowa ga baki ɗaya ta dago. To a sannan sai me? Sai raka'a shida. Wa sitta inda irtifa'aha, lokacin da ta dan dago bata kai zawali ba kuma sai ya ƙara yin me? Shida, kamar lokacin da amma suke ya sunan sallar nan Walaha jai.
Salatu duha.
Wa sitta inda qiyamaha qabla zawal, sannan kuma guda shida kuma sai su lokacin da ranar ta yi me ta ɗaga sosai ta tsaya kafin zawali. Wa raka'atani ba'dahu, wacce raka'a bin da muka ce in an ƙara raka'a huɗu a ranar Juma'a isnatani min halin zawal, to wannan raka'a bin sai ki sai ta min ba'dahu, ai ba'da zawal. Kaga ya hada raka'an shi nawa?
20.
20 cif. An gane? Malam Ibrahim, ka gane wannan lissafin?
Ni raka 20 ne ban fahimta ba haka. Na san dai zai raka a 16.
Yawwa, to shi ne aka ce ranar Juma'a zai ƙara me?
Raka
Hudu. In ya ƙara huɗu ba sun zama nawa?
20.
Sun zama 20. Shi ne wannan.
Amma biyun dole sai dai ba su sai bayan zawal.
To amma wannan biyun ana son biyun su zamanto bayan me?
Zawal.
Bayan zawali. Tare da cewa a ranar Juma'a da makon aka halatta mishi su wa'incan kusan 18 ɗin zai iya yin su me kafin zawali.
Kafin zawal, na'am.
Amma an ba ranar Juma'a ba ne ba fa duka takwas ɗin ba a yin su sai me?
Duka sai bayan zawal.
Sai lokacin zawali. Ka yi takwas ɗin ka gama nafila ka sannan ka yi me? Ka yi azhar.
16 kenan.
Eh, da takwas ɗin bayan azhar na la'asar su ne suka zama to 16.
Eh, to su kuma raka'a huɗun ana
Su kuma ranar Juma'a ake ƙara su.
bayan juma'a.
Biyu ka haɗa su da wayancan na kafin zawal, biyu kuma bayan zawal. Sannan sai a yi sallar Juma'a.
Wace goma goma kenan. Goma goma kenan.
La, shi ne aka yi sa maka shida shida.
16.
Shidan farko ka yi su bayan ɗagowar rana, shida na biyu lokacin walaha, shida na uku dab da zawali, biyu bayan zawali.
Sha 18. 20 kenan.
Waze?
Na'am.
Wa nafilatul maghrib ba'daha. Nafilan magariba kuma bayan me? Bayan ta bayan me?
بعد المغرب.
Ba da faridatul maghrib, bayan sallar magariba, ila zihabil humratul maghribiyya, har zuwa gushewar me? Jan maghrib, yamma, bi miqdari ada'il farida, da gurgure da mutum zai sallar farillarsa. Fa in balaga zalika, idan mutum ya kai wannan lokacin fa, walam yakun sallan nafila ajma, bai riga yayi sallah ba, to kenan yanzu zai haɗu me? Zai sallaci nafila a haɗu da farilla. Tunda ya haya kai wannan ya zamanto ga nafila ga kuma me? Juma, sun zamanto jam'i, sun haɗu wuri guda. Shine muhaƙƙi ce ba da abil farida, to ya fara da farilla tunda ha bai me bai nafila ba har zuwa wannan lokacin suka haɗu a lokaci guda. To yanzu ya fara da me? Ya fara da farilla sannan sai ya nafilarsa. Wa raka'atani min julus ba'da al-asha, sai raka'a biyu kuma da ake yin sa a zaune, wutaira kenan, bayan sallar isha. Wa yamtaddu waqtuhuma, lokacin wannan raka'a guda biyu na zaune yana kaiwa bi imtidadi waqtil farida, gurgudan karuwar lokacin sallah. Shine sai da ya ce yani ila muntasfil layl, wanda shine kauli na ƙarshe, sulusul layl, Wato zuwa ƙarshen lokaci na azhar. Wayan bagi an yaj'alhuma khatimatun nawafili, sannan ana so ya sanya su ita ce cikamakon sallar wutara, ta zama ita ce katimar sallolin shi na wannan rana din. Wato in har zai yi wasu sallolin daban, to akwai buƙatar me ya jinkirta ta. An gane, an gama sallar inshar, to kada ya yi ta sai ya gama duk sallolin da yake tunanin zai iya yi, sannan sai ya yi ta. Shine sai ya ce yaj'alhuma katimatun nawafil, ya'ani idza arada fil layl, in yana so a cikin wannan daren an yi salliya ba'da al-asha, yayi sallah bayan sallar isha din, salawatun wajiba, wasu sallolin na wajibi kal qada, ana bin salloli yana so ya rama su, to yanzu ya san zai wannan ramo sallah a cikin wannan dare din, aw mustahabbatun, ko kuma a ta mustahabbi, ka salawatul layali shahr Ramadan, kamar a sallar daren Ramadana ne, kowane dare yana da mai nafilolin da ake na mustahabbi, to yana so ya yi nafilolin a cikin watan Ramadana, to duk kada ya fara yin wutar sai ya gama wannan kada'i din, sannan sai ya rufe da ita, ko kuma sai ya gama wannan nafilolin Ramadana din, sannan sai ya rufe da ita. Fayanbagi an yaktima jami'uha bil wutaira, ana so mafi kyau yambagi mutum ya cika me ya zamanto ya cika nafilolinsa da ita wutaira din, daga ita shikenan. Wa salatul layl, sallar dare, ba da intisafi, ita kuma tana fara bayan me? Bayan intisafin layl, bayan rabin dare, nisfin layl. Wa kullama qaraba min al-fajr kana afdal, duk sanda sallar ta fi kusa da alfajir to haka aka fi so, gwargwadon kusancinta da alfajir, gwargwadon kimarta da falalarta. Da wanda zai sallar daren shi awa 4 kafin alfijir, da wanda zai yi awa 3 kafin alfijir, ko awa 2 kafin alfijir, ko awa duka suna da fifiko. Wanda ya fi kusa da alfijir sallar shi tafi falala. Wala yajuzu taqdimuha alal intisaf, ba kuma ya halatta a gabatar da ita akan nisfin layl. Ka yi ta kafin nisfin layl shi ma muhaki ya ce baya halatta.
Sallar dare?
Eh, sallar dare ba.
Mutum ba zai iya kamar ƙarfe 10 ba?
Ya danganta, nisfin layl yayi ƙarfe 10, in nisfin layl yayi fara ƙarfe 10 shikenan. Yanzu ba zancen ƙarfe kaza ake ba, zancen nisfin layl ake.
Sai kamar mutum ya tunanin in ya kwanta zai
Eh, wannan kuma istisna ne, ana zancen wannan hali ɗabi'i. In halin larura ne wani abu ne daban. Wala yajuzu taqdimuha, baya halatta a gabatar da ita. Taqdimu me? Taqdimu salatil layl alal intisaf, ay ala intisafil layl, illa li musafir, ga istisna ɗin nan, sai dai ga matafiyi, ya sudduhu jidduhu, wanda wahala ta gajiyar da shi sosai, wato yayi tafiya ya gaji. Mutanen da suke tafiya akan raƙumi, mutum yayi tafiya awa 4 akan raƙumi ya gaji, ya sauka magariba, yayi magariba, ya yi isha, yana buƙatar me? Ya huta. In aka ce ya tashi bayan nisfin layl, kila ba zai iya tashi ba saboda gajiyar tafiya. Kila ya tashi da wuri ma shine kafin asuba. An gane? Ba za ka za mu iya gasa masu wanka yanzu ka kalli iya tafiya da kuka zuwa samar kurin a mota, ya kuka gaji a mota fa kenan. To irin wani tafiyar ba mutane sun yi ta, wasu akan jaki, wasu akan doki, wasu akan raƙumi, wasu ma kuma a ƙafa.
Buga rana.
Eh, sun yi wannan tafiyar. Akwai wasu daga nan, ai ba ma daga nan ba, muna da wani tarihi ko daga Najeriya akwai mutanen da sun zo maka a ƙafa.
Shekara shekara.
Eh, an yi su a ƙafa suka zo kuma a ƙafa suka koma.
Wasu kuma ba su koma ba.
Eh, wanda jirgin sama sai ya awa nawa? Awa 4 ko awa 5 jirgin sama, duk wannan gudun nashi.
Kai, wasu na shan wahala.
To yanzu wannan mutumin da ya taso daga Najeriya misali ya zo maka, ka ce mishi a wannan daren sai ya yi sallar dare, ya ai ka kai kwanta ba zai moru ba.
Yawa.
Ya yi ƙoƙari mai imanin gaske samu sallar asuba. An gane?
Tattaki kenan.
Illa li musafir yasudduhu jidduhu, shine samata sai suddu jiddu ce yani yamna'ahu min al-ityan bi salatil layl, gajiyar tafiyan za ta hana shi yayi sallar dare ba da muntasifil layl, bayan rabin dare din, wato ba zai iya tashi ba.
Jiddiyatu fil mashi, saboda wahalar shi, gajiyar shi da ya samu a cikin tafiya. Ba'd al muntasaf, bayan muntasafin lail ba zai iya ba. Wa rutubatu ra'si, nauyin bacci shine ake cewa rutubatu ra'as, kinaya ce, nauyin bacci da zai hana mutum irin tashi suke cewa rutubatu ra'sihi, jikewar kansa, wato nauyin bacci. Yace kinayatun an siqil naw, kinaya ce ta nauyin bacci. Wa shab galiban yakunu saqilan naw, saurayi samari mafi yawa suna da nauyin bacci. Me yasa?
Tare su.
An je makaranta, an je makaranta an gaji.
Wani tare su.
Ba mi da su.
Shi ne. Ba magana.
Akwai iyaye mana, iyaye suna da yawa.
Eh?
To, ai kaga dai.
Iyaye.
La ba mai saurayi yayi aure, ba yana da mata ba misalan?
Eh.
To.
Shi ma saurayi ne.
Ko ba saurayi ba ne ba, ko dan yayi aure in shi gida fita daga cikin sahun samari.
A'a.
Aure yana fitar da mutum daga samartaka?
Makaranta.
A'a.
La. Shababiya ibara ce ta shekaru, tun daga yarinta, jariri, yarinta, samartaka, na ake cewa a Hausa dattijai, tsufa. Shi ana gane shi ne da me? Daga shekaru, ba mutum ya yi aure ko bai yi aure ba. So saurayi ya yi aure, aure mata biyu ma gare shi. Me yasa ya zama baccin shi mai nauyi?
Saboda ƙila bai kwanta da wuri ba.
Muhakkik ya ce wa shab a samati said dama izu ya ce wa shab galiban ya kuna saƙilan nan. Ya ce galiban mafi yawa za ka samu samari ko saurayi yana nauyin bacci. Fa iza nama la yaqumu qabla al-fajr, idan yayi bacci to ba fa ya yi tashi kafin alfijir. Saboda me? Lisaqli naumi, saboda nauyin baccin shi yana wahala. Ko Malam Ali?
Wahala, ni wata rana ma da asuba ne da safe nake sallah.
A'udhu billahi. Da safe?
Ni rabon da in sallah da asuba har na manta alƙur'an. Wannan kullum da safe nake.
Kuma normal kake jin ka lafiya kalau?
Ai wani zubin baccin ne in ka kwanta baccin kawai sai ka ga safiya ta yi ma ka farka. Isa.
Fa yusalli nafila qabla muntasfi. To irin wayannan musafir samari wanda suke da irin wannan nauyin baccin sai su iya yin sallar su me kafin nisfin layl. Ne su nisfin layl ba su tashi ba. Kana gama sallar in shakka ba wani abu da za ka yi, yi sallar daren ka sai ka kwanta.
Kamar muke.
Eh, duk wanda ya san ba zai iya tashi ba uzuri.
Wannan nisfin lailin ba ma ai normal ne.
Hmm?
Nisfin lailin nan ƙasa na ga shi lafiya lau.
Ko wani sha biyu ma nan ko sha ɗaya.
Mafi yawa ai mutum sanda nisfin lail yake ba bacci yake ba.
Eh, normally a nan ba tunda nisfin layl a nan wurin 11 ne 12 ko? Ka bi aka yi 12 ma.
Bai kai 12.
11 ne.
10 ne.
Eh, sannan za mu gama karatu yanzu kusan 10 ta yi. Kaga
10 ta yi.
10 ta yi, kama wuce.
10 ta yi ko? To kaga yanzu kurin sai kai sallar na daren ka, ka samu sallar dare a lokacin ta. 10 ta yi mu karasa wa yamtaddu waqtuhuma hatta talawal nan ne ko?
A'a, nan ciki ake aiki.
Ina muke?
A gama sadis.
Aw shab yamna'uhu.
Aw shabun yamna'uhu rutubatu rasi, ko kuma saurayi wanda nauyin baccin sa, wannan rutubatu rasi kinaya ce kamar yadda sai ya faɗa, nauyin baccin sa zai hana shi.
Hausa.
Wa qada'uha afdal, amma da kayi ta da mutum matafi ko shab din yayi ta kafin nisfin layl gware ya rama ta, wato kayi ta qada'i shine afdal, wa qada'uha afdal. Wa akhir waqtuha tulu'il fajr as-sani, ƙarshen lokacin sallar dare shine mai hudawa al-fajr as-sadiq, shine fajr as-sadiq sani. Fa in tala'a wa lam yakun talabbasa minha bi arba, idan alfajir ya fito sannan mutum bai kai ya riga yayi talabbusi da sallar dare, bai yi raka'a huɗu ba, wato yayi raka'a biyu sai kuma alfajir ya fito, an gane? To ba da bi raka'atay alfajr, yanzu zai yanki sallar daren sai ya sallar raka'atan alfajr din shi qabla alfaridat, sannan sai ya sallar farilla. Dole alfajr al-awwal ya ce wa yusamma bil fajr al-khazib hamish. Fajr al-awwal shi ake kira me? Fajr al-kazib. Wa huwa bayadun umudi, wani haske ne amudi,
Da yake tasowa fi janibil mashriq, daga ɓangaren mashriq, gabas. Yazhar hawali rubu sa'a qabla fajr sadiq, yana bayyana mafi yawanci rubu sa'a, kwata, minti 15 kafin fitowar fajr sadiqi. Bada bi rak'atay al-fajr qabla al-faridati hatta tatla al-humratu al-mashriqiyya, har lokacin da wannan jan na mashriqiya na alamun fitowar rana zai fito. Wa waqtu rak'atay al-fajr fayashtagilu bil farida, sannan sai sallar farillarsa. Fayashtagilu bil farida yani in tala'atul humratul mashriqiyya, idan hasken wannan jan na gabas ya bayyana, wahiya tatlub bi nisfi sa'a taqriban qabla tulu'i shams, wanda shi kuma wannan jan yana fitowa ne yawanci rabin awa kafin hudowar rana wannan jan yake bayyana. Fala ya ci bi nafilati subhi aidan, to a nan ba zai zo da sallar nafila ba, bal yuqaddim faridati subhi, abin da zai kuɗin sai ya fara gabatar da sallar asubahi. Summa in sha'a ata bi nafilati subhi ba'da al-farida, sannan in yaso sai kuma ya zo da sallar nafilar subhi rak'atan al-fajr din bayan yayi sallar asuba. Wa in kana qad labasa bi arba, wannan lokacin in bai fara, in bai riga ya kulla raka'a huɗu ba kenan a sallar daren sai alfajir ya fito, zai yanke wayancin abubuwan da muka ambata. Amma idan ya riga ya yi raka'a huɗu fa, shine wa in kana qad labasa bi arba'in, idan ya riga ya kulla raka'a huɗu, tammamaha mukaffafatan, to yanzu zai cika su mukaffafa, wato ya bar duk abubuwan da suke mustahabbai, ya shiga da iya wajibai. Ya ce walau tsala alfajar, ko da ku alfajar din ya fito, in ya riga ya raka huɗu to ba zai bar, zai cika sallar daransa. Waqtu rak'atay alfajr, lokacin sallar rak'atay alfajr ba'da tulu'il fajr al-awwal, shine bayan hudowar alfijir na farko, bayan alfijir kazbi ya fito, shine lokacin me za a yi sallar rak'atanil fajr. Ok, shine ma tarihin da muka karanta shi yanzu ko. Wa yajuzu an yusallihi ma qabla zalika, amma ya halatta zai iya yin su rak'atul fajr din me kafin tulu'il fajr al-awwal. Wal afdal, amma mafi kyau, i'adatuhuma ba'dahu, ya maimaita su. To in za ku ce maimaita shi, dan me za ku sa shi kuma? Tunda an ce za ka iya yajuzu an yusalli ma, duk da haka dai mafi kyawu kuma in yayi su kuma bayan ya fito ya maimaita su. Ai ba'dal fajr al-awwal, ai maimaita su bayan fitowa al-fajr na farko, in kana qad sallahu ma qabla zalika, idan ya riga ya sallaci su kafin hudowar tasa, duk da mun halatta mishi. Wa yamtaddu waqtuhuma hatta tadla al-humra, lokacin su kuma yana kaiwa har zuwa mai hudowar wannan ja din na gabas. Summa tasirul farida aula, idan wannan jan ya fito to kuma yanzu lokacin ta ya kare, yanzu sai zaman to farilla, sallar farilla ita ce aula, ita ce mafi kyau, sallar asuba daga lokacin da wannan humra din ya fito. Wa yajuzu an yaqdi al fara'ida al khams fi kulli waqtin, ya halatta mutum zai iya rama farillarsa guda biyar a kowane lokaci, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, a kowane lokaci zaka iya rama su. Malam ya tadayyak waqtul farida al hadira, matuƙar bai shiga cikin lokacin sallar farilla ta wannan lokacin ba. Ba an kira yanzu an kira sallar magariba kuma ka ce a lokacin zaka yi sallar mai ramuwa ba, la. Wa kaza yusalli baqiyatu salawatil mafruda, haka nan zai iya sallata dukkanin salloli na farilla na wajibi wanda ba yaumiya ba. Shine sai ya ce al mafruda kas salatul aya, kaman sallar aya, wa salatul tawaf, wa salatul amwat, ma lam tatadayyak waqtul faridatul hadira, matakar dai ba su shiga cikin lokacin me sallah hadira farillar lokacin ba. Wa yusalli nawafil ma lam yadkhul waqtu faridat, sannan zai iya sallar nafila a kowane lokaci matuƙar dai lokacin farilla bai shiga ba. In dai ba lokacin sallar farilla ba ne, to zaka iya me sallar nafila a wannan lokacin. Ba wani lokaci da aka ce dole sai shi zaka yi sallar nafila. Wa kaza qada'uwa, haka nan ramuwan sallar nafila din ita ma zaka iya a kowane lokaci matuƙar dai ba lokacin farilla ba ne ba. Shine samati sai ce wa kaza qada'uwa, ya'ani yusalli qada'un nawafil, zai iya sallatar ramuwan nafila allati alaihi, wacce take kan shi, malam yadkhul waqtu faridat, matuƙar lokacin farilla bai shiga ba. Fa iza dakala waqtu farida, Idan lokacin farilla ya shiga fa, kana al-afdalu, to mafi kyawu, taqdimul farida, ya fara gabatar da farilla, summa al-ityan bi qada'in nawafil, sannan kuma ya zo da ramuwar nafilolin da suke kan shi. Sai mu tashi wa amma ahkamuha fa fihi masail. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل.